Da dukkan mai nasa in kai bishi ya saka kaɗan murmusa, ya sanya jarumai duka sun durƙusa, sun ba da dukiya rai domin nasa. Ɗaukaka ta Rabbana ce, bar fariya, shi ne ya baka ita gidan duniya. Daga al'umma suna taima bibiya, ji da kai kabar shi zai saka hajijiya. Na kasan ka tausaya, kada kai shariya.
Doctor, ka fito?
Abdallah, na fito, Abdallah.
To, sannu da fitowa. Ya jikin Daddy? Ya jikin Daddy?
Amma jikin Daddy, Abdallah, kun yi sake gaskiya.
Ai doctor, ka san abin da sai a hankali.
Dan jikin Daddy ya hau gaskiya, hawan da bai taɓa yi ba.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Ka duba ka gani, jikinsa ya tafi wajen 260. Me kuke yi, Abdallah?
Daddy, ya za a yi ne? Ai ka san doctor, abin da sai a hankali.
No, ya kamata.
Wallahi Allah ya haɗa mu da wata yarinya ne kanwar mu. Wallahi na gaya ma. Kai dai abin da ba a ci ko.
Haba, Abdallah, kun yi sake gaskiya.
Insha Allah za mu.
Ya kamata gaskiya a gyara.
In Allah ya yarda.
Domin in dai an gyara, cikin ƙaramin lokaci za mu samu nasara.
Insha Allah za mu Insha Allah za mu In Allah ya yarda.
ceto da Allah. Ya kamata a kula.
In Allah.
Akwai maganin nuwansa yana nan.
Na'am.
So ya kamata a rinka bashi time gaskiya.
Okay, to shi.
Saboda hakan ma zai sake sawa ya ɗan rage masa pressure da yake Yauwa, na nuna wa Yauwa, ba na so Da Allah a kula.
Shikenan. Dama ka nuna Hajiya ai Okay, to shikenan, ba matsala. Wani abu. Insha Allah za a kula.
Ba na so.
In Allah da za a kula. In Allah da za a kula.
Bayan da haka, da Allah ina so.
Sai shikenan da insha Allah za a yi wannan. To shikenan, na gode. Sai jima. Na gode. Kai. Dan ubanka, ana ta maganar rashin lafiyar Alhaji, ka zo nan ka ban baka da wani aiki dan ubanka sai dai kallo. Shege ɗan iska.
Ina yini, ina gajiya? Ya gida, ya aiki? Lafiya ƙalau, ya kuke? Mun same ku lafiya?
Lafiya ƙalau.
Hajiya, ina yini?
Ina yini?
Ina gajiya?
Lafiya lau.
An yini ƙalau, ya gida?
Ƙalau.
Ya kwana biyu?
Lafiya lau.
Mun same ku lafiya?
Lafiya ƙalau.
To, masha Allah.
Malam Bello, kwana biyu.
Wallahi kin san yanayin tafiyan namu ne wallahi. Mun je mu muna Dubai lokacin da an mana hutu da mu taho, to yanayin tafiyan ne kin sa. Kuma ga jirgin da muka je muka tarar, wallahi mun je mun samu iya ni kaɗai ne na fara zuwa. Dole kin ga sai mutane sun zo sun cika sannan a samu a taho. Kuma ga da muka zo mu cikin Najeriya kuma ga yanayin gajiya. Shi yasa ban samu bullowa ba wallahi.
Gaskiya ne. Na san da ba don wani abu ba abin da zai sa ka zo kasuwa.
A'a, da ba dan wani abu kamar yaya kenan?
A sosai mana.
Kai Smart, kaga jiya a 360 wallahi kusan ƙarfe 1 muka kai.
To na riya kake wallahi ya ka samu wannan yarinyar ne sai cikin muke zuwa.
Wallahi Allah duk a joint ne nake gaya.
Kai, amma gaskiya yarinyar ba ta
Banza.
Wallahi Allah ya.
Ne, ina ta
Za. Ba wani news ne?
Shiru ne na faɗa ma tsare. Gida ya zafi ne ma na fito kawai.
Ya kamata.
Hey guys, look at this, Bandoma Arewa. An fara cire wasu sabon aiki ba. In ka ga wasu sabon hotuna da yake ɗora Instagram page ɗin shi kuwa?
Let me see. Gaskiya gayan nan ya iya cire aiki. Gaskiya gayan nan kwanan nan zai fara fitina.
Dama an ce ya fara waƙa fa.
Ha haba da Allah, ƙarya ne. Ta ya za a yi wannan ya fara waƙa?
Let me play it for you. Huh? Let me play it for you.
Zaman lafiya mun yi suna, gashi mun iya alaƙa da juna, ba a canja wa tuwo suna, security light ta ko ina sannan ga tituna.
Ya ina ake cire mai hotunan nan ne?
Ba na Alhaji Photo Studio, a nan yake zuwa a cire mai aiki.
I think so, na ga alama. Da ganin hoton a can aka yi.
Na hoton da Billy ta status da shi ba ne?
Shi ma a can aka yi?
Ya? Kai. Yaron yana bala'i fa.
Ba wai ba ne ba.
Ya iya cire aiki.
Wallahi ya kamata mu lallaba.
Gaskiya. A tsare.
Tashi da yamma kawai.
Wala akwai wasu hoton da ya kamata a ja.
Allah.
Ba matsala.
Daidai ne a tsare ne.
Alhaji bala'i ne.
Ba damuwa, normal ne.
Kai, yaron nan ba za mu je yanzu mana.
A je Allah, daidai ne, ba damuwa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To Malam Abdullahi, ya gida? Wallahi tun jiya ina tsammanin ganin kiran ka, ai ban gani ba. To ba matsala, ya jikin Alhaji? To alhamdulillah. Alhamdulillah, Allah ya kara su. Yau maganin nan da Allah a kula. Yauwa, taimakon su ne da taimakon Allah za mu samu kan damuwa. Ba matsala, godiya nake.
Na? A lafiya kalau wallahi, alhamdulillah. A gida kalau wallahi, gida kalau. A jikin Alhaji da sauƙi wallahi, da sauƙi sosai. Na'am. To insha Allah ba matsala in Allah ya yarda. To insha Allah. To da. To ba matsala. A Hajiya za ta je insha Allah. To insha Allah ba matsala. Yawwa, na gode.
Abdul, me yake faruwa da jikin Alhaji? Na ga mun fito jikin Alhaji fa ya yi wasa.
Wani likita ba, amma jikin Abba yana ya yi wa fiye da yadda kake tunani.
Yes, sir. Monsa.
Wallahi jikin Daddy ya yi wa fiye da yadda kake tunani. Dalili kuma shi ne ka san Alhaji ya saka abu a ransa.
Wani abu kenan?
Wallahi wani abu ne ba a ransa. Duk irin shawarwarin da muke
To shi wannan abin da ya sa a ran nasa nake so ka faɗa.
So abubuwan da yake faruwa dai gaskiya ne.
Wai me sunan mama?
Wallahi duk aka yi sunan mama. Wallahi duk abubuwan da suke faruwa akan sunan mama.
To me yake faruwa?
Wallahi abin da yake faruwa, akwai wani saurayinta.
Saurayi.
Da yake masifar so. Kuma mun duba yanayin tarbiyyar yaron da wasu abubuwa na yaron, gaskiya ba mutumin kirki ba.
Amma ya
Shi ne muka sa ta a gaba muke mata faɗa ta fahimci. Kuma ka san
Me yasa tun wuri baka faɗa mun ba? Har wani ya zo zai nemi ya gurɓata mana ƴar uwa, ni me amfani na?
Da ya sa a ransa kenan. Wallahi.
Ba damuwa. Za mu san yadda za a yi. Za a duba a ga abin da ya dace.
Gaskiya Ya kamata.
Shi Malam Mustapha, lafiya lau wallahi. Ya gida, ya karatu, ya jikin Alhaji? Mustapha manya.
An kawo abinci?
Yi wallahi Mustapha.
Ok, to shi kenan.
Ina jin ka.
Abin da ke faruwa. Mu kuma ya kamata gaskiya kuma ku saka a ceto rayuwarsa.
Sauran 'yan uwansu. Lalle dole zan nuna ma, dole ne in nuna ma Alhaji cewa yanda zan iya yin duk abin da zan yi wa mahaifina, shi ma zan iya yi masa fiye da yadda zan mai. Ai mahaifinmu ne gaba ɗaya. Tun da mahaifina ya rasu, Alhaji shi ke ta wahala da gaskiya. Me amfani na a aiki idan ban tsaya na share mai hawayen shi ba?
Ai, tashi ka ban mu. Tashi, tashi.
Ba a korar yaro. Ba a korar yaro. Kana ji yaya Abdul? A ina shi yaron yake? Sannan ya sunan yaron? Waye mahaifinsa? Me sana'arsa? A wace anguwa yake?
To yanzu Abba, lokacin sallah ya kamata ka ji ana kiran sallah, ya kamata mu yi sallah. Daga baya kuma sai mu zo mu ci gaba da tattaunawa.
Gaskiya ne, ka san yanzu me nake so da kai? Idan mun je mun yi sallah mun dawo, saboda yanayin aiki, ka ga yanzu ma akan hanya nake, na ga ba zan iya zuwa ta ƙofar gidan nan na wuce ban shigo ba. Ka samu takarda ka min jotin ɗin address ɗin yaron da siffofinsa da yanayinsa. Ita kuma mai sunan mama, ni zan yi mata interview da kai. Sai mu sallah. Eh, mu je, lokaci ya yi, lokaci ya yi.
Hello, ya kina ina ne? Kemis kuma? Tun cajin jiya? Ana faɗa miki ƙaramin kai ne da ke. Ok, Ok, to shikenan. Za ki shigo gida, ina gida. In kin shigo sai ki yi magana, sai in shigo da ki. Saboda munafukai. Ki taho min da abun nan. A ai ba sai na faɗa miki ba, kin sani. Ok, to sai na ganki.
Salamu alaikum. Sunana Rahama Sani. Ku yi subscribing, sannan kar ku manta ku yi liking, ku yi comment da kuma subscribe.
Alhaji YouTube channel.
Wannan dama zo kai nan da ku zo kuna mana wasan banza, kuna mana abin da bai dace ba da ku ba gurin sai yaran banza, ba kwa jin magana na gaba da ku. Wallahi yaro ya kara da nan sai na maganin sa. Bari in je gida mu fito. Ah, yan kura uba tsinanu, ina suka yi? Eh, na ai gwanda ma da suka zo wannan. Ai duk wanda ya ce bare ji magana na gaba da shi ba, wallahi yayi asara. Duk wanda bare ji magana na gaba da shi ba, yayi asara. Me kake nufi? Me kake nufi? Dan na ma kama da dattijan banza, ni na ma kama da mutumin banza. A caje ni? Me kake nufi yanzu da zaka caje ni? Kwanka kuma? Ban baka kuɗin ka ba. Kuma yanzu kai ce da kawo da kuɗi, kuma na ci kwairan nan. Ni ban tsinci kuɗin ka ba, kwai kuma da na ci dama bashi hanji ne yana cikin kowa. Iya cikin kowa yawa. Ni ban tsinci kuɗin ka ba dan iya dama ku caje ni. Amma ni ku ba za ku caje ni ba, da wani zai zo ya caje ni. Ni ku caje ni? Ha ba da Allah yaro. Ni na ma kama da mutumin banza.
Me yake faruwa ne?
To, ja ba saba ce a bar miki. Masu baki da kunu sun zo kenan. Munafunci.
Ai na ga lokacin da ya ɗau kuɗin.
Eh?
Na ga lokacin da ya ɗau kuɗin.
Waye ɗau kuɗin? Ni? Shari da aka mun?
Wallahi.
Kai ka san waye ni?
Wallahi.
Ni ka san waye ni? Who you? Who you da ka ce ni na ɗauki kuɗin sa?
Wallahi.
Kai, tsaya mana, kai, tsaya fito mana aljihuna. Ka san me a cikin aljihun nan? Allah ka rufa kanka asiri. Ka rufa kanka. Wannan ba nasa ba ne ba. Hajiya yar Marka, Hajiya yar Marka tun jiya da daddare ta kira ni. Kai, wallahi kira mai laguru. Kai. Ina zuwa, ina zuwa.
Okay, assalamu alaikum. So, ya garin nasu mai ya aiki ne? Okay, to ina da patient ne a ɗaki. To, gashi kuma yanzu gaba ɗaya ayyukan nan ne ban gama ba. To suna nema su ɗan min yawa ma. Amma to ba damuwa, yanzu yadda za a yi, da Allah kira Ibrahim, so sai ku je a ɗan yi tackling ɗin problem ɗin before in fito ko? Saboda aikin zai iya ɗan kai ni lokaci mai tsayi gaskiya ban gama ba. Amma hakan ba problem ba ne insha Allah. Okay, to batun me wannan accident ɗin ne? To, so amma ina bai yi damage sosai ba ko? Okay, to da Allah ya kamata yana buƙatar taimako cikin ƙanƙanin lokaci. So kafin na fito da Allah ku ɗan shiga sai ku duba shi, idan na zo sai mu ga me ya kamata, sai mu ɗora daga yadda muka tsaya, ko ya ne? Okay, to hakan ma yayi good, yayi kyau da Allah. Yauwa, bana so a samu matsala. Okay, to a ci gaba da mai da hankali da Allah. Okay? Okay, shi ɗin bai zo ofis ba kenan? To da Allah yanzu yanzu ki kira shi a waya, ki Ce mishi na kira ki, akwai muna da patient a ƙasa. Ok, to shikenan. Yawwa, ok, that is good. Aha.
Domin gayen nan gaskiya yana da kirki ga mutunci. Ki duba ki gani a al'amarinki.
Cikin zuciya na ba kamar shi.
To ai baki gane ba ne. Idan mutum yana son ka, ya kamata kai ma ka so shi. Abin da nake fahimtar da ke kenan.
Hello? Ya ne? Ok, daga wani gari kenan? Ok, biki. Na aure ne? Ok, Lagos. Eh, gaskiya ne ina da masoya ka. Ok, kamar nawa za ku iya biya? Miliyan 1. Kai, miliyan 1 is too small gaskiya. Miliyan 1. Kai, bana zuwa irin wannan bikin. 1 million. Kai, sai dai akwai wasu zan tura muku dai, akwai wasu convoys ina haka zan tura muku su za su zo wurin bikin, amma saboda ina da biki ne a Dubai, wannan bikin 1 million is too low. Ba wani abu, is too low gaskiya. Zan tura muku convoys ina kawai za su zo wurin bikin. Ba wani abu, na gode. Huta. Na gode, na gode. Na gode, na gode. Wow! Hello, manager. Manager, ya office? Oh, good, good. Okay, zancen yarinya nan da na tura ka ka nemo mun ita. Yes, manager. So, ka samo location? Wani irin magana ne wannan, manager? Duk yadda ta shiga a Najeriya ku nemo mun ita. Na ganta ina son ta. Bikin da muka je next a Abuja. Ta tafi school? Dubai. Okay, akwai kuɗi a account naka? Babu. Okay, bari sama 1 million. Ku hau jirgi zai tashi nan da awa 3 haka. Ku je Dubai. Okay, an muku showing na school ba? Okay, ba wani abu manager. Ba wani abu, na gode. Ina gida wallahi manager. Eh, ina gida, ina gida. Saboda na gaji, jiya na je wurin biki ne. Alright, manager. Thank
Assalamu alaikum. So, ya garin nasu gida? Ya aiki ne? Ok, to, ina da patient ne a ɗaki. To, gashi kuma yanzu gaba ɗaya ayyukan nan ne ban gama ba. So, ina nema su ɗan taimaka. Amma to ba damuwa, yanzu yadda za a yi da Allah, kira Ibrahim, so sai ku je a ɗan yi tackling ɗin problem ɗin before in fito ko? Saboda aikin zai iya ɗan kai ni lokaci mai tsayi gaskiya ban gama ba. Amma hakan ba problem ba ne insha Allah. Ok, to, batun me wannan accident ɗin ne? To, so amma ina bai yi damage sosai ba ko? Ok, to da Allah ya kamata yana buƙatar taimako cikin ƙanƙanin lokaci. So kafin na fito da Allah ku ɗan shiga sai ku duba shi, idan na zo sai mu ga me ya kamata sai mu ɗora daga yadda muka tsaya ko ya ne? Ok, to hakan ma yayi good, yayi kyau da Allah. Yawwa, ba na so a samu matsala. Ok, to a ci gaba da mai da hankali da Allah. Ok. Ok, shi ɗin bai zo ofis ba kenan?
To da Allah yanzu yanzu ki kira shi a waya, ki ce mishi na kira ki, akwai muna da patient a ƙasa. Ok, to shikenan. Yawwa, ok, that is good. Aha.
Officers. Hey, officer. Abun kamar yadda kuka sani, kamar kullum, yau ma oda ta sake zuwa daga sama. Inspector Ibrahim, what is wrong with you? Last time, I give you that case. Eh, what about that ɗan kaka?
I'm sorry, sir.
Ɗan kakan nan sau uku ana fita patrol neman shi. Me yake faruwa da ɗan kakan nan ne? Ko bakin ku a haɗe yake ne?
Sorry, sir.
Sorry, sir. Har kwamishina ya fara mun magana ɗan kaka, ɗan kaka, ɗan kaka, ɗan kaka, ƙaramin ƙwaro da bai ishi kai kaɗai ka je ka kamo shi ba. Sai ka tsumbulo da a cikin ka tsumbulo kwamishina. Kana so ka zubar da martaba da kimar mutuncin 'yan sanda ne? Inspector Ibrahim! This is the last chance. This is the last order for you. About that ɗan kaka. Duk gurin da ɗan kaka yake, awa 24 kawai na baku. A nemo min ɗan kaka. Ko a raye, ko a mace, amma na dai fi buƙatar tasa a raye. Ɗan sanda mutum ne mai kima da mutunci a idon al'umma, so kuke yadda da al'umma suka mana su rushe ta, a ce wai wani ɗan talili, ɗan ƙaramin allaki ya zo ya damu mutane. Waye ɗan kaka? Duk ɗan iskan ƙasar nan kafin na samu wannan matsayin lokacin na irin ka. Akwai lokacin da a rana ɗaya ni kaɗai ne da na kama 'yan iska guda 780.
Sorry, sir.
Amma guda ɗaya gagare ku. To da ni za a fita wannan operation ɗin. Duk gunda ɗan kaka yake, lungu da saƙo za mu shiga kuma za mu zaƙulo shi. Saboda mu ƙara jaddada wa mutane cewa ɗan sanda mutum ne mai kima da martaba a gurin al'umma. Ɗan sanda yana kare al'umma. Ɗan sanda an yi shi ne don taimakon al'umma da kare rayukansu da dukiyoyinsu, ba don faɗar musu gaba da goge yardar da ke tsakaninmu da tsakanin al'umma ba.
Sorry, sir.
Wannan oda ce ta zo daga sama, daga kwamishina. Lalle lalle an ba mu awa 48 mu kawo ɗan kaka. Ni kuma na ba ku awa 24.
Oga, akwai abin da yake ɗan faruwa ne.
Me yake faruwa?
Dan a shekaran jiya na haɗa squad guda mun fita neman sa. Duk inda muka san za mu same shi mun je mu, saboda yaron gaskiya iya da ɗan amfani da saɓani ne, mun je mu ba mu same shi ba, amma mun maka alƙawari nan da awa 24 in Allah da za mu nemo shi ko a mace ko a raye.
You take promise for me.
I salute you, sir.
You take promise for the police order.
Okay, sir.
Don haka idan aka samu matsala, you will be suffer.
Okay, Sir.
Sorry, sir.